Kotun ta sauraron ƙorafe-ƙorafen da ke birnin tarayya Abuja ta dai tabbatar da hukuncin da ƙaramar kotun ta Tribunal a nan Kano ta yi watanni 2 da suka gabata, da ta ayyana mutumin da ya takarar gwamna a jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen na gwamna. A dai wancan lokaci kotun mai alkalai uku ƙarƙashin mai shari'a Justice Oluyemi Osadebay ta bayyana cewa gwamnan Kano na yanzu Abba Kabir Yusuf ta gano cewa akwai ƙuri'u 165,663 waɗanda aka yi mamuransu a cikin ƙuri'un da aka kaɗa masa. A don haka ne ma idan aka yage su, adadin abin da ya bayar Gawunan shine a sahun gaba. Haka zalika kotun ta tribunal ta bayyana cewa da yawa daga takaddun zaɓen da aka dangwala wa shi Abba Kabir Yusuf ba sa ɗauke da sa hannu balantana hatimin hukumar zaɓe. A don haka ne ma kotun ba ta da wani zaɓi illa soke wancan nasara. To sai dai kotun ta ɗaukaka ƙara da ta yanke hukuncin a juma'an nan 17 ga watan Nuwamban da muke ciki, ta ayyana cewa gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf a lokacin da ya takarar gwamnan a nan Kano ba ɗan jam'iyyar ta NNPP ba ne, domin kuwa ba shi da rajistar zama ɗan jam'iyya. A don haka ne ma bai cancanci ya yi takarar gwamnan a lokacin ba. Kazalika kotun ɗaukaka ƙarar ta kuma bayyana cewar ƙaramar kotun ta tribunal a nan Kano ta tafka kuskure da tun a wancan lokaci ba ta ayyana shi Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda bai cancanta da yin takarar ba. A don haka ne ma a wannan gaba Nasiru Yusuf Gawuna shine mutumin da ya lashe zaɓen gwamnan na Kano, duk da cewa bai shiga cikin waɗanda suka yi ƙarar ba. Idan dai za a iya tunawa, ranar 20 ga watan Satumba ne kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen a nan Kano ta ce Gawuna ne ya lashe zaɓen wanda aka gudanar a cikin watan Maris ɗin da ya gabata, wanda bayan wancan adadi na ƙuri'u 165,663 da aka yage a cikin ƙuri'un gwamnan na Kano na yanzu Abba Kabir Yusuf. Hakan ne ya sanya aka zabge ƙuri'un Abba zuwa 853,939, yayin da shi kuma Gawuna ke da ƙuri'u 890,705. Sai dai a wancan lokaci Abba Kabir Yusuf ya yi watsi da hukuncin inda ya garzaya kotun ta ɗaukaka ƙara. Da sai dai gashi a yau ita ma kotun ta yi watsi da ƙarar da ya kai. Dama dai jam'iyyar APC ta roƙi kotun ɗaukaka ƙara da ta yi watsi da ƙarar da gwamnan ya kai. Takara tsakanin ɓangarorin biyu na ɗaya daga cikin mafi zafi da aka gani kafin zaɓen na ran 18 ga watan Maris. Kuma ga alama har yanzu yanayin siyasar bai daina tafarfasa ba. Wata 8 kenan bayan kammala zaɓen. Hukumomin tsaro dai a nan Kano tun farkon makon nan da muke ciki sun tsaurara yanayin tsaro a shige da fice a faɗin jihar Kano akan abin da suka kira yunkurin tabbatar da doka da oda gabanin karanta hukuncin. Dukan 'yan takarar dai a zaɓen da ya wuce suna da alaka da jigajigan 'yan siyasar Kano, wato Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Abdullahi Umar Ganduje, a inda shi Abba Kabir Yusuf ya yi kwamishinan ayyuka a zamanin tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi kuwa Nasiru Yusuf Gawuna shine mutumin da ya yi wa tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje mataimakin gwamna shekaru 8 da suka gabata. Tsofaffin gwamnonin jihar da ke kan ganiyar su har yanzu, sannan tsofaffin manyan aminan juna ne kafin a ɓaɓe a sha'anin siyasa daga baya. Tun farko dai a watan Maris ɗin hukumar zaɓe ta ce ɗan takarar NNPP Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓen gwamnan Kano da ratar ƙuri'u 128,900. Abba Kabir Yusuf, in ji INEC, ya samu ƙuri'u mafi rinjaye har 1,019,602, a inda shi Nasiru Yusuf Gawuna da ke biye masa ya samu ƙuri'u 890,705. Alƙalan ƙaramar kotun dai sun umarci hukumar zaɓe ta INEC da ta janye shaidar cin zaɓen da ta baiwa Abba Kabir Yusuf tare da gabatar da ita ga Nasiru Yusuf Gawuna. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano dai ta gudanar da taron gaggawa da shugabannin jam'iyyun APC da NNPP a jajiberin yanke hukuncin a jiya Alhamis, a inda ta ce sun ɗauki matakin haɗin gwiwar sojoji da sauran jami'an tsaro domin dai ganin an yi ciki lafiya baka lafiya. A halin yanzu dai akwai damar sake ɗaukaka ƙara ta ƙarshe ga duk ɓangaren da bai gamsu da hukuncin ba zuwa gaban kotun ƙolin Najeriya wadda ita ce Kankat. Hukuncin dai yana zuwa ne kwana 10 cif bayan da alƙalan kotun da ke zama a Abuja suka saurari bahasin duka ɓangarorin da ke cikin shari'ar tare da ayyana yau Juma'a a matsayin ita ce ranar da aka karanta hukuncin. Kotun dai ta Supreme Court da a halin yanzu wanda hukuncin bai masa daɗi ba zai garzaya, ita ce ta ƙarshe wanda daga nan kuma sai dai a saurari dama ta gaba.